Wani rahoto da wata ƙungiyar tarayyar Turai ta fitar a baya-bayan nan ya bankaɗo cewa jami'an 'yan sandan Najeriya sama da 100,000 ne ake turawa ga 'yan siyasa da attajirai a ƙasar, saɓanin al'ummar gari waɗanda suke fuskantar matsalar rashin tsaro. Tuni dai wannan lamari ya haifar da cece-kuce a ciki da wajen tarayya ta Najeriya. Domin tattauna wannan batu, mun gaito muku Abdulkadir Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya, da kuma wato CSP Isa Gambo, wanda shine ke magana da yawun rundunar 'yan sanda shiya ta 14 da ta ƙunshi Katsina da Kaduna. To baƙi, barkanku da zuwa shirin namu na Gaskiyar Magana.
Barkanmu dai.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To mu fara da tsohon kwamishinan 'yan sanda kuma da kake sharhi kan al'amuran tsaro, kamar ya kake kallon wannan fifiko da wannan rahoto na ƙungiyar tarayyar Turai yake cewa sama da 'yan sanda 100,000 ne ake turawa da 'yan siyasa a maimakon al'umma?
Salamu alaikum. Ban yi mamakin wannan magana ba. Idan an ce sun fi haka ma, sun kai 150 ma, wallahi ba zan mamaki. Abun ya daɗe ai ba haka ba haka ba za ka gane illar abun ba sai lokacin da aka je ana wani biki ko matar gwamna, an kaga 'yan sanda da suke bin matar gwamna guda ɗaya, sai ka ce ana ka samu da 'yan sanda. Gaskiya wato tun daga lokacin ina jin Idris aiki ya yi kowane aiki tun da kansa, kowane aiki ya zo zai ce maka za a cire 'yan sanda daga hannun 'yan siyasa, amma ba duk abin ya fuskara, duk maganar wofi ba za su iya ba. Saboda haka ta siyasa ce. Ko kwanan baya ma shugaban kasa ma da kansa ba President Bola Ahmed Tinubu ya ce za a janye 'yan sanda daga 'yan siyasa da masu kuɗi, amma abin ya faskara. Sai dai in baka fito ba za a ga masu kuɗi da 'yan siyasa da kowa da kowa, wanda ba da ya dace da wanda bai dace ba, lokacin gaman cewa ne waye da wanda ya dace, da tsofaffin gwamnati da tsofaffin kwamishinoni, tsofaffin ministoci, kowa 'yan sanda yake yawo da shi. Ba za ka yi mamaki sai ka je gidan wani minista na da kaga 'yan sanda guda 10 a jirgi ba sa komai, amma in ka je wasu police stations din ma, wallahi akwai wanda ba su da police sun kai 70 a ƙauyuka. To haka abin ya daɗe haka, ba wai tun yanzu ya fara bai, ya fi shekara 10 haka.
Amma me yasa kake ganin wannan lamari ke ci gaba da wakana haka?
A siyasa ce kawai, ba za yi ba gaskiya ne duk harkar dama ba ta shi ba ta yi abin ba, saboda su kansu 'yan sandan ma sun fi son su makale a jikin 'yan siyasan, saboda sun fi son suna samun kuɗi a nan gurin. Amma kai wannan kana wahalar banza, kana zuwa beat, kana patrol, ba mai a motar ma, amma wancan suna cikin mota mai AC, wata a ba su allowance, sun fi kowa jin daɗi, sun fi wasu commissioner ɗin ma jin daɗi. Constable sai ga shi bulbul saboda yana wajen minista ko yana wajen sanata. Abin da yake faruwa kenan.
To tun da ku kun yi aikin nan a baya, a yanzu haka muna tare da CSP Gambo Isa. CSP Gambo Isa, kai ne kake magana da yawun shirin 'yan sanda ta 14 Katsina da Kaduna. Kamar wannan labarin haka da zarge-zargen da 'yan Najeriya suke muku cewa kun tura 'yan siyasa jami'an tsaro, kun kuma kun bar su can a hannun 'yan bindiga, yaya kuke kallon wannan zargi?
To, na farko dai za mu yi kallo ne na tsanaki. Rahoto da EU ta fitar, muna kai ana bincike domin a tabbatar da hancin wannan rahoto da suka fitar, domin lokacin da shi wannan sabon Inspector General of Police ya hau, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, ya aika da saƙonni signal 2023, sai da aka aika da wannan signal wacce ta bawa AIG da kwamishinoni na commands cewa lallai a janye 'yan sanda waɗanda suke a wuraren 'yan siyasa waɗanda ba su cancanta a ba su ba. Sannan har ila yau aka ƙara aiko da wani sako wanda aka bacin sun je conference kenan, su AIGs da commissioners of police aka ƙara faɗa musu cewa ga categories, wato irin mutanen da ya kamata a ce sun cancanta a ba su da kuma waɗanda suka cancanta ba a ba su. Kuma IG ya yi magana cewa duk commissioner of police ko AIG ko squadron commander wanda aka samu da cewa ya bawo da 'yan sanda ga mutanen da ba cancanta ba, to ya tabbatar da cewa za a ba shi query kuma za a cire shi daga inda yake. Kuma ni dai a yadda na sani a jihar Katsina Ya dace, domin akwai mutane da yawa waɗanda na san an cire musu waɗannan jami'ai waɗanda yake ba cancanta ba. Akwai kuma inda na san an rago su. Kuma na tabbatar da cewa ba jihar Katsina ba, sauran jihohin Najeriya ma an yi irin wannan. To amma yadda kake tunani, kamar yadda mai lokuta zamani kala-kala na Inspector General of Police da suka shuɗe an yi irin wannan, amma daga baya ana samun matsaloli, suna dawowa daga baya a ga cewa waɗannan 'yan sanda ƙoƙarin mu ganin cewa waɗanda ba cancanta ɗin nan ba an janye musu waɗannan 'yan sanda.
To za mu sake dawa gare ka CSP Gambo Isa, network ɗinka yana ɗan rawa haka, amma mun ji ka, za mu sake dawa gare ka. Bari mu je ga tsohon kwamishinan 'yan sanda, wato Abdulkadir Muhammad Indabawa. Ka ji wato irin yadda a halin yanzu 'yan sanda suke, waɗanda suke aiki suke ta fama da rarraba jami'an 'yan sandan nan. Kamar a tunaninka, wannan yawan jami'an 'yan sanda da aka tura domin kare manyan mutane, ta wace hanya kake ganin ya shafi yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan bindiga?
To ai dama according idan ka bi United Nations, cewa aka yi kowane ɗan sanda guda ɗaya ya yi covering mutum 450. Amma ka ga a Najeriya, 'yan sandan Najeriya 371,000 da ɗan ɗoriya. Muna da mutum miliyan 230, ta yaya za su yi covering? Kaga ba zai yi ba. Ana san kalla mutane police zama kamar 580,000 a Najeriya. To idan ka kwashe wannan mutanen ka ba, kuma yanzu akwai ka ba 'yan siyasa, ka ba waye, ba za su isa ba obviously. Kuma akwai, kamar da na gaya maka, akwai jihohi da yawa da na sani. Dama jihohin da suke da police da yawa haka kamar su Lagos, Port Harcourt, inda ne commissioner of police, akwai lokacin da ina da police guda dubu guda 17,000. Amma tabbata kamar arewa nan ma akwai jihohin da ba ta tabbata 'yan sanda gaba ɗaya ba su kai 10,000. Kuma shi CSP ya san wannan gaskiya ne. Ka san mu yanzu ba tsoron ba za mu faɗi gaskiya, amma shi yanzu akwai wani abu da zai faɗa. Duk wannan magana aiko da circular an cire. Mun ga wannan tun da kan Idris an yi wannan, an yi wanda Adamu Lafiya alkali, duk an ba circular, amma daga baya za ga sun koma. Ba za ka gane wannan illar wannan ba sai ka je gidan biki ka gama ta gwamna ta wanda police guda 20 ko guda 10. To duk wannan tatsuniya ce kawai, mun san wannan ba zai yi ba su iya ba.
To bari mu
Idan an ma an kwashe ma daga headquarter ma Abuja ma za a ce a dawo da su. Daga can Abuja za a ce maka yaji ka cire, amma daga Abuja sai ga mutum zai ce daga Abuja aka bashi. Ya za ka da shi? Kai ka sa an cire, amma daga Abuja sake bashi. Ya za ka da shi? Mun ga wannan abun ba yau muka fara ga wannan abun.
To a matsayinka na tsohon kwamishinan 'yan sanda, tunda kwamishinonin 'yan sanda su ne suke rarraba 'yan sandan nan a jihohi, ko dai ga wurin fagen daga ko kuma ga 'yan siyasan nan. In ka tuna baya misali, ka kuma ka kalli yadda ake aikin ɗan sanda a yanzu, wato kwamishinonin 'yan sanda suna da ƙarfin da za a iya turo musu umarni daga Abuja su ce a'a, ga yadda ka'ida take, bai kamata a ɗauke mutanen daga wurin talakawa ba, a ba su dai haka da sauransu? Za su iya turjewa koko dai babu wannan?
A babu wannan. Na gaya maka za a aiko maka da circular a ce ka cire ɗin. Ka cire a wajen wanda ba su kamata ɗin ba, amma daga baya za su koma Abuja a dinga ba su ɗaiɗai ɗaiɗai a sake dawo da su. Ka ji magana kenan. Ba za ka yi. Kai ka sa an baka doka ka ji cire musu, amma daga baya za a turo maka da Abuja ɗaiɗai ɗaiɗai, sai a dinga cewa ka ba wani, wani ka bashi, wani ka bashi, wani kafin gari ya waye kowa mai masa ɗan sandansa, an koma gidan jiya kenan. Wannan tatsuniya ce fa, an kai wani abu shekara 10 na wannan abu, duk tatsuniya ce kawai, ba wani serious a cikin magana. Kuma ba a rukutun 'yan sandan, ba ɗauka aiki ba 'yan sandan, sai a shekara 5 ba ɗauki 'yan sanda ba. In kuma aka ce a ɗauka yanzu, a ce maka a ɗauki ɗan sanda 10,000 misali, ko shugaban ƙasa ya ba doka. Daga nan yanzu muke magana da kai sai a kai har February ba a gama ba. Ana jan kafa tsakanin Police Service Commission da shi IG din. Ai mun sha ga wannan. Mun sha ganin wannan tun yaushe ake wannan.
To misali a yayin da dai ake wannan, wani hali talakawa suke shiga?
Halin gwamnati kani kai, of course, tunda babu 'yan sandan, gaskiyar magana shi ya sani ai. Ya je Katsina akwai division da ba 'yan sandan ma, duk sun gudu ma wasu ma saboda ana kashe kashe na wasu sun gudu suna da gata sun je an musu transfer, wasu kuma ba ma 'yan sandan ma za a ba su. Wallahi na gaya shi ya sani ai, gashi na zo ne shi ya faɗi gaskiya.
To bari mu je
Talaka kawai ke ba talaka ne wahalalle kawai dama, talaka ne wahalalle, kai zaka nemi komai naka.
Haka tsohon kwamishina, bari mu je ga shi CSP. CSP, to kaji abin da tsohon kwamishinan 'yan sanda yake cewa da irin waɗannan ƙalubale haka da sauransu. Kamar to a zahiri ko a yanzu da kuke aikin nan, yaya kuke rarraba jami'an 'yan sandan nan ga wurin 'yan siyasa da suka cancanci a tsare lafiyarsu da kuma mutane ba tare da wato kun ba da fifiko ba?
Ni dai a sani na, doka da aka bawa AIGs, aka bawa Commissioner of Police cewa waɗannan mutane sun cancanta, waɗannan ba cancanta ba, shine har yanzu muke bi. Duk wanda kuma aka san cewa an bashi 'yan sanda bai cancanta a bashi ba, to ana ɗaukar matakin da ya dace daga cewa an janye waɗannan 'yan sanda. Kuma Dutsen Kura, abin da nake so ka ƙara fahimta shine matsalar tsaron nan ta haifar da abubuwa da yawa. Misali yanzu kaman wurare kaman arewa maso gabas ɗin Najeriya, mun kai wani lokaci da zaka ga malamai addini ma da waɗanda ya haɗa da limaman masallaci da manya-manyan na jami'ai, zaka ga ana kai musu hari, ana karkashe su. Dole ne, haƙƙinmu ne a matsayin na rundunar 'yan sanda mu tabbatar da cewa irin waɗannan mutane an ba su kariya. Saboda wani jiya ana muna program yake cewa ai malamai ma, ya ga wani malami da ɗan sanda a bayan. Yana ɗaya daga cikin mandate, idan ka duba sashi na 4 na ayyukan 'yan sanda, wato section 4 na Police Act, za ka ga cewa yana ɗaya daga cikin damar da doka ta ba mu na tabbatar da cewa mun tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu.
To amma amma CSP
Saboda haka duk lokacin da ya zama da cewa rayuwar wani tana cikin haɗari, a matsayinmu na 'yan sanda, yanzu misali, bara in baka misali, an kakkashe manya-manyan malamai a Najeriya kamar irin su Malam Mahmud Jafar Adam, akwai irin su wannan Albani Zaria. Ka gane irin waɗannan, wasu kuma daga ciki za a ga ana threatening rayuwarsu, ana aiko musu da saƙonni na cewa za a zo a kai musu hari.
To amma CSP, shi wannan rahoto na baya-bayan nan ba malamai ya koka a kai ba, yana magana ne akan 'yan siyasa. Misali haka, kamar ɗan siyasa ya je ya samu mukami, an bashi SA, an bashi kwamishina, an bashi hukumar wata hukuma haka, sai a ɗauki 'yan sandan da za su je su kare wani ƙauye, sai a je a kai mishi shi kaɗai ya tsare rayuwarsa.
A gaskiya, tsakani da Allah, abin da na sani, ba za ka rasa irin waɗannan ba, ba zan ce babu ba, amma dai shi kansa wannan sabon Inspector General of Police, lokacin da ya karɓa ragaman mulki, abin da ya fara yin magana a kai kenan. Kuma har yanzu zuwa sani na ban tabbatar da cewa wannan doka da ya bayar an warware ta ba. Saboda haka duk inda ma aka ga wani wanda bai cancanta ba, na farko dai abin da nake so Dutsen Kura mu fahimta shine ba fa kowane ɗan siyasa ba ne wanda bai cancanta a bashi jami'ai ba. Akwai waɗanda aka ware.
To yanzu misali a ilmantar da 'yan Najeriya, CSP, waɗanne irin 'yan siyasa ne a halin da ake ciki da Najeriya suka cancanci a ba su?
Doka ta yarda cewa masha Allah, yanzu yawa, yanzu kamar misalin gwamna, mataimakin gwamna, Senate President, mataimakin Senate President, Speaker na House of Assembly, chairman na local government, waɗannan jami'ai ne waɗanda yake, alal misali nake baka, suna da dama da zaka ba su jami'an da za su kare su. Ka gani? Sannan kuma a dokar ƙasa, duk wani ɗan ƙasa wanda ya rubuta maka takarda ya ce rayuwarsa tana cikin haɗari, yana buƙatar lallai a bashi jami'an tsaro waɗanda za su kula da shi zuwa wani lokaci, haƙƙinmu ne mu tabbatar da cewa mun tura wannan jami'ai domin su kare, su tabbatar da cewa ba a zo an masa ta'addanci ba.
To yanzu misali, amma kamar mutanen ƙauyuka, mutanen ƙauyuka, CSP, kafin ka yi gaba, mutanen ƙauyuka irin su 'Yar Tsamiyar Jino, irin su Shimfiɗa, irin waɗannan ƙauyuka da ake yin ɓarna, irin su garin Mantau ɗin nan.
Kuma duk lokacin da ya zama da cewa mutum ya yi irin wannan.
Su idan misali ba su da damar da za su iya rubuto muku, su ba 'yan boko ba ne, ba su rubuto muku su ce suna buƙatar wannan tsaron, ya za a kenan? Haka za a ci gaba da ƙyale su saboda ba su rubuto ba?
A'a, ba haka ba ne. Ai duk wuraren da kake lissafa yanzu, kamar irin su Tsamiyar Jino, Shimfiɗa, Shimfiɗa camp ne da mu. Camp ne guda da sojoji da 'yan sanda da civil defense. Kuma a wannan camp ɗin, abin da baka sani ba Dutsen Kura, wallahi sau uku, sau uku 'yan ta'adda suna yin gangami daga Zamfara, daga Sokoto, daga Kaduna, daga wani yanki. Su gangami na mutum sama da 5,000 a zo wannan Shimfiɗa a kai wa jami'an mu hari. Sau uku Ana mana irin wannan hari, muna rasa jami'ai fiye da yadda baka tunani, kuma har yanzu ba mu janye jami'anmu daga wannan wuri ba. Duk inda ka faɗa ɗin nan haka Tsamiyar Jino, ni da kaina nan na je Tsamiyar Jino daga Katsina. Yanzu idan zaka je Tsamiyar Jino, aƙalla ba a ƙasar ba sai ka yi awa 3 zuwa 4 baka je wannan wuri ba, saboda wuri ne wanda yake daga shi kan iyaka ne sai jihar Zamfara. Cikin daji, dazuzzuka zaka bi. Amma zancen da nake maka haka, muna da team, akwai 'yan sanda da kayan aiki a wannan wuri wanda muke kula da su. Abin da nake so mutane su fahimta a nan shine akwai jami'ai inda aka yadda a kai jami'ai, akwai kuma inda ba a yadda a kai jami'ai ba. 'Yan ƙasa suna da dama duk lokacin da suka ga wani ko an kai gungun 'yan sanda wurin da bai kamata a kai su ba, su sanar da mu domin mu ɗauki mataki, mu jawo hankalin shugabanninmu. Shi yasa muke raba lambobinmu, shi yasa ga mu nan ko ina, bugu ɗaya in ka buga za ka same mu, ka sanar da mu cewa ga abin da ake yi wanda bai kamata ba. Kuma mun sha zuwa
Haka to duk da wannan CSP kuma
Post PPRO ya sha fitowa ya faretin 'yan sanda waɗanda aka same su ba da su ko suna bin wani ɗan siyasa wanda bai dace a ce an gansu suna bi ba, kuma ɗauki mataki da ya dace.
Yawa, kana maganar 'yan siyasa, dama tambayar da nake son maka kenan. To amma ana zargin ko da kamar misali ciyaman na local government, wato na karamar hukuma, ko wani dai babban dan siyasa ya sauka abin nan dai kuna ci gaba da ajiye mishi wannan 'yan sanda haka.
Ba ma ajewa. In kuma akwai wanda muka ajiyewa sai ka kawo misali. Amma yanzu zan iya baka misalai na 'yan siyasa waɗanda na san cewa sun sauka kuma mun janye 'yan sandan su. Zan iya gaya maka cewa wane da yake bin wane yanzu ga inda yake aiki.
To bari mu koma wuraren Abdulkadir Muhammad Indabawa. To kamar ka ji bayanan da shi CSP yake magana, tsohon kwamishinan 'yan sanda. A fahimtar ka, tunda ka tsaya ka saurari bayanansa kuma ka yi aikin nan a baya kuma kana kallon yadda al'amuran nan suke a yanzu ɗin nan da muke magana, waɗanne irin mutane ne akwai 'yan sanda a tattare da su kuma kai kake ganin bai dace ba kuma baya cikin doka a miƙa musu 'yan sanda?
Kamar yadda ya faɗa shi cewa wai idan rayuwarka kana da barazana za ka zo, abun ana abusing ɗinsa yi. Sai kawai na gida wasu yanzu ce ana bina, ina bin wata mota baka tana bina, ban san ko su waye ba, shikenan sai a faɗin sanda. To abun is being abused. Kuma kamar yadda ya faɗa shi kansa, zaka AIG, IG zai turo ayi withdrawing, AIG zai gaya CPs, Commissioner of Police na jihohi, sai withdrawing. Amma daga baya daga Abuja da aka ce ku withdrawing, za a ga akwai mutum ɗaya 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 waye kuwa mai masa nasa, shi ya sani, kuma shi ya san nasa haka. Ko ba gaskiya ba, saboda mun yi aikin nan daga baya za a ci za mu ce din, amma zai ya aiko a ce wani ɗaya kafin ka ce sai ka je a kowa ko kusan kowa ba mata da police ɗinsa. Kuma akwai wanda ba su dace ba, akwai 'yan kasuwa, ba sai ma ma'aikatan gwamnati ba, akwai gwamnoni da kwamishinoni da suka bar aiki da ministoci, shi ya sani, da suka bar aiki, amma har yanzu 'yan sanda biyu goma za a gan shi a gidansu, a ƙofar gidansu, a ƙofar gidansu. Ko babu gidan gwamnati kamar yadda yake, babu gidan gwamnati da yake da ƙasar police guda 100. Most of the state government za ka samu police 100 a gidan, suna bin gwamna, suna bin matar gwamna. Mun yana da mata huɗu, ko ce tana da nata, mun uku ne, ko ce tana da nata, gashi nan dai abun bakin gani ma advisor suna da shi, shi ya sani. To idan kai haka misali, kaga muna da local government 770 da wani ko, to kowane local government ka bashi, bayan chairman ka bashi, ina yan sanda suka rage, kwamishoni ka ba su, ba zai yi ba.
To
Advisors kowa na san police.
amma abin da wani zai ce shine kamar idan har da za a janye waɗannan 'yan sanda daga wurin waɗannan mutanen da ka lissafa, yaya za a yi, tunda a Najeriya ana ganin yadda al'amura daban-daban suke sa wasu haka a cikin al'umma suke yi ma rayuwar wasu barazana? Kana ganin sai rundunar 'yan sanda ta zira ido kenan, ba za ta iya tura musu da agaji ba misali?
Kowa rayuwa kowa ma ɗan Najeriya yanzu kai kanka nan kana tafiya gida za ka yi tsoro ko ne ko ya kwashe maka waya. Rayuwa kowa ma ai kamata yan sanda inda suna gari, suna patrol, suna komai, an baza su a gari, ba sai an ba kowa ba. Ai ba zai yi ba kowa ɗan sanda ba. Zai yi ba kowa ɗan sanda ba, zai yi ba kowa, kai ma ka san ba zai yi ba, ba taɓa haka ba a duniya, ba taɓa haka ba. Kowa ce da wani kawai sai complain ce ana biya da wani wanda tana biya, ba zai yi ba. Amma idan fa aka yi amfani da su, aka yi patrol, ana na kafa ne na mutane, falla alhamdu, it's better akan a kowane kowa sai zo ce a bashi police, ai za a tashi wayi gari ba gaba ɗan sanda ma ko ɗaya ba da za ba.
Amma su 'yan siyasa ɗin nan ana ganin misali kamar idan ka je gidajen 'yan siyasa za ka iske mutane sun zauna sun yi cincirundo haka wanda ake ganin za su iya haifar da barazanar tsaro gare su.
Sai dai ka jira.
Wani yana ganin kamar wannan shine dalilin da zai sa In an hura can kuma sai a cija. Bai kamata ba a ce a dinga barin 'yan siyasa ɗin nan, musamman masu abin hannu, ba tare da wanda za su iya kawo musu agaji da gaggawa ba, ko da wani abu zai taso.
Siyasar mu ce ta kawo wannan. A kudu ba haka ake ba. Na taɓa zuwa gidan gwamnan a nan bara lokacin da commissioner of police, wallahi ba kowa a gidan, matar ita ban ruwa na sha, ba kowa. Amma mu da yake zuciya ta mutu, yara ga yan baran da a dinga zuwa bin kwamishina, a dinga bin gidan gwamna, ana maula, ana wani abu. Ai abu ne inda kowa na abu ina da abin yi ba wannan ba za a ba za wannan zuwa ba. Me zan tafi da gidan gwamna ina jira a ban shinkafa kwano 2 ko a ban shinkafa rabin buhu? Rashin aiki ya ja wannan aiki. Kuma yan siyasa mun jagaliya ko su suke daure musu gindi su wannan abu, su suke daure musu gindi. Dan siyasa ba kuɗi kamata ba, aiki ya kamata ka mutane ba, kuɗi kamata ka raba mutane ba. To kuɗi da ake rawa shi suke za wannan. Ba aiki na ne ina siyasa a raba mutane kuɗi ba. In zo muku aiki ne, muku bohol, in gyara makarantu, in gyara asibitoci, shikenan nawa. Amma da yake an saba ba su kuɗi sai su bani a gidan gwamnati. Maganar kenan ba inda ba wannan ba amfani ka zo a zauna ana tattara a gidan mutane. Ba zaɓe ake ba yanzu, yanzu gwamnati ake yi, ba lokacin zaɓe ba ne. Balle ka ce ina neman ƙuri'a ko ba gaskiya ba. Magana kenan.
To idan ka kalli halin da ake ciki yanzu, idan da a ce rundunar 'yan sandan Najeriya za ta yi hoɓɓasa, ta yi ta maza a aiwatar da wannan gaba ɗaya, a zare 'yan sandan nan daga wurin 'yan siyasa, me kake ganin za a iya yi da zai tsare rayukan 'yan siyasan nan, ko kuma wace shawara za ka ba da da za a zare 'yan sandan kuma ba tare da su 'yan siyasa su ma rayuwarsu ta shiga cikin hatsari ba?
Ai na gaya maka rayuwar siyasa ta kuɗi na 'yan Najeriya, mu ba 'yan Najeriya ba ne, rayuwar kowa ma abin da take ko gaskiya magana kenan. Kowa ma a zara kowa ina so a ta patrol wanda ta kama a kansa shikenan, wanda ya kansa shikenan. Ai magana a zara akwai wanda ya kamata wasu a ba, kamar gwamna, kamar yadda ya ce da deputy governor, maybe chairman local government, amma ba kowa ya kamata sai an ba ba. Kowa ma ai na so ai in ka kana police dinga bunka.
To amma ku kanku tsofaffin kwamishinonin 'yan sanda kamar watakila kuna da su, kai baka da su?
Ba wanda yake biya ya tuko mota sanatu, ba kowa a gidana, ba ruwa da kowa ne tun da rabar aiki na sanda, ba ruwa da kowa. Ƙolle na ma da yake je aikin ɗan sandansa, ba wanda yake bina, ni nake yawo da mota da nake tuko mota zuwa nan zuwa Abuja, Kaduna, ba kowa a gidana. In ka zo gidana ba kowa, ni zan zo in ganka.
Amma kai ne baka buƙaci haka ba, ko kuwa an ba da kai?
Ba na son wani. In ma ka buƙata za a ce maka babu sharaɗa, DPO na zai ce babu. To gara ma kada ɓata na a banza ma. AIG da GIG da yawa gidansu ba kowa, saboda babu yan sandan da za a ba su ba. Yan sandan da ya zo sau ɗaya sau biyu, in ba gidan ɗan siyasa ba ne bai samu wani abu ba. Za ka kawai ce ba da lafiya, garma garma ka haƙura ba garma ka san baka da shi kawai, hankalinka a kwance is better. Da yawa yan sandan da kwamishinoni da yawa za su gaya maka ba su ci.
Wato mu je ga tun ɗazu kayi wannan maganar, tun ɗazu kayi wannan maganar kake magana cewa su kansu 'yan sandan jami'an sun fi son su je su lasa a wurin 'yan siyasa maimakon su je fagen daga. Ko za ka ɗan yi mana ƙarin bayani kan wannan zargin da kake yi?
Da goma a cikin sanda, a cikin siyasa ba ɗaya. Course ba zai je ba. Lokacin da ya gama aiki, dan mutum ko ya mutu ko ya bar aiki, ga aiki ɗan sanda ba wanda ya aiki ɗan sanda ba. Saboda ba ya zuwa training, ba ya zuwa course. Intermediate course ne, duk course ɗin ba sa zuwa. Ina gidan ɗan siyasa, shi ya sani, shi ya sani yawancin su ba sa zuwa. Za ga mutum ya kai commissioner of police bai taɓa zuwa course ba. Mutum ya gama ɗan sanda bai taɓa zuwa range ba. Yasa ake samun matsala ɗan sanda kawai samu mutum. Sai ɗan sanda ya shekara 20, 30 bai je range sau biyar ba ko sau uku. Kuma ya kamata duk wata 6 ka je ka sake koyon yadda ake harbin da bindiga, shi ya sani. Amma shi kansa sau nawa je range, CSP ne yanzu ai. Na yi shekara 35 a sanda kafin ritaya. Ma na jin ban je range ya sau 10 ba. Shekara da yanzu ba, shi kansa tambaye shi sau nawa je range CSP, sau nawa ka je range, ba zai iya gaya maka. To ya kamata a dinga training. Makarantun ma na 'yan sanda na training ma ba su kyau.
Wato kenan ina son mu fahimci wannan abin, zaman da 'yan sanda suke a gaban gwamnoni, jami'an dai gwamnati dai haka, yana kashe musu karsashi da ƙwarin gwiwa kenan na aiki haka misali kenan.
Ai ba sa aikin, ba wani aiki banda wannan abun ba su riƙe jikan madam, su riƙe jikan madam ko su riƙe.
Wataƙila saboda suna cikin AC kenan ko menene?
Ƙwarai da gaske, da ƙato mota ma ana ba su kuɗi duk wata, ana ba su kuɗi. Sun fi kan bai shi ya sani, ai ba san gaskiyar magana. Wallahi sun fi son zauna a wajen akan zo shi aikin ɗan sandan na gaskiya. Sun fi son zauna a wajen manya. Su shinkafa, su shinkafa, su kaza.
Bari mu je ga shi CSP. CSP, ko bayan ga wannan damuwa da tsohon kwamishinan 'yan sanda yake nunawa, 'yan Najeriya dama suna kallon jami'an 'yan sanda, sai ka ga ɗan sanda haka da ciki babba haka, ana cewa irin ya ci ya ƙoshi, da ya kamata a ce kowanne jami'in ɗan sanda yana cikin, wato yana on high alert da mora haka, ya samu abin da ya kamata da ya samu, ana ce mishi zo mu tafi, shi ma ya arce. Yaya abin ke faruwa misali?
To, kowa ya san mulkin demokuraɗiyya ake, kuma 'yan Najeriya da yawa suna so su ɗanɗani roman demokuraɗiyya.
Sannan duk lokacin da ya zama na cewa dama ta samu ta mutum ya je ya aiki a fadar shugaban ƙasa ko a fadar gidan gwamnatin jiha, wannan abin da Bature yake faɗa rare opportunity, ba kowa yake samun dama irin wannan ba. Domin sai an tantance, an tabbatar da cancantaka da kuma yanayin biyayyarka da kuma ƙwarewarka a wurin aiki, sannan har za ka cancanci a kai ka irin waɗannan wurare. To ba laifi idan ɗan sanda ya samu posting, ya samu wuri inda za a bashi allowance wanda zai ci halak malak ɗinsa, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka idan 'yan sanda a gidan gwamnati an kyautata musu, an gyara rayuwarsu, wallahi tallahi muna murna da irin waɗannan gwamnoni da irin waɗannan shugabanni waɗanda suke ƙoƙarin su kyautatawa 'yan sandan. In wannan ƙorafin ma kake so ka ji, akwai wasu gidajen gwamnatin da wallahi tallahi 'yan sanda in an gaya maka abin da ake ba su as allowance, wallahi tallahi kare ba zai ci ba.
Amma CSP
Yaran ma so suke yi. Na? Yaran ma so suke da kansu a cire su daga gidan gwamnatin saboda wahala da suke sha, ba kuma abin da suke samu.
Yawa, To mu tsaya daidai nan gurin kafin mu ɗora a gaba. Idan wato aka tura ɗan sanda wurin 'yan siyasa, idan ya ji daɗi zai fata ya ci gaba da zama a wurin, ko kuma watakila ma kamar da ake zargi ya ba da cin hanci ya zauna a wurin.
Na'am.
Idan kuma bai ji daɗi ba ya gwammace ya je fagen daga. Kamar to sai abin sai ya zama ya rabu. Shin an ɗauke shi ne, gwamnatin Najeriya ta ɗauke shi ne ta ba shi horo don ya kare ɗan siyasan nan da aka kai shi, ko kuwa dai domin kawai koma ina ne shi ba ruwan shi, koma ina ne aka kai shi kawai zai tafi je aikinsa don ya samu daidai da tsaro, zai kare rayuwar gwamna, zai kare rayuwar yadda zai kare rayuwar gwamna na jiha, haka zai dage ya kare rayuwar talaka na can na abin nan haka. A zahiri abin da ke faruwa kenan misali.
Dutsen Kura, kamar yadda na gaya maka, sashe na 4 na Constitution ɗin Najeriya shi ya ba wa 'yan sanda damar kare rayuwar mutane da dukiyoyinsu. Kuma a cikin wannan sashe babu inda aka ce rayuwar gwamna ko rayuwar talaka. In dai mutum ɗan Najeriya ne, to yana da haƙƙi a bashi wannan kariya. Saboda haka ɗan sandan nan ko a gidan gwamnati yake ko a cikin al'umma yake, mu abin da muka sani shine kai lokacin da ka shiga aikin ɗan sanda sai ka sa hannu a appointment letter ɗinka cewa ka yadda cewa duk inda aka tura ka a Najeriya za ka je ka yi aiki. Saboda haka baka da zaɓi, baka da zaɓi. Ɗan sanda ba shi da zaɓin inda zai yi aiki. Ka ganin nan yadda nake zaune a nan, kamun a gama wannan program ɗin ana iya aiko min da takarda yanzu in tafi Enugu ko in tafi Anambra, kuma haka zan ɗauki jakata. Shi kwamishinan 'yan sanda yana wurin ya san haka ake yi. Haka kuma zan ɗauka, ba wanda zai bani kwandala wacce zan hau kuɗin mota ko wani disturbance allowance. Haka ni da kaina zan ɗauka in tafi. In ba ɗan sanda ba, babu duk Najeriya babu wani jami'in tsaro wanda yake da wannan ladabi da biyayyar in ba mu ba. Ba za a baka ko sisi ba, haka za ka tafi. Saboda haka duk lokacin da ɗan sanda aka tura shi wurin aiki, dole ne haƙƙinsa ne. Kamar yanzu da kake magana, 'yan sandan da suke a tsamiyar Jino ba su da wani iko da dama su yau ɗin nan yanzu haka. Ko da ɗansa ne ya mutu yana filin daga, yanzu ya ce zai baro wurin nan ya tafi Sokoto ko ya tafi Bauchi inda iyalansa suke, saboda an gaya masa wani abu na larura, sai ya rubuta, sai an kawo wurin shugabansa ya sa hannu. In ya ga dama shugabansa ma ya ce kai akwai matsala wacce idan na barka ka tashi daga wannan wurin, 'yan sanda na za su shiga matsala, za a iya zuwa a karkashe su ko wani abu, ya ce ba zai bar shi ya tafi ba, kuma dole ya zauna.
To amma a baya-bayan nan a cikin makon nan shi kansa Sufeto Janar na 'yan sanda IGP Egbetokun ya fito a dambarwar ministan Abuja Wike da matashi sojan Najeriya, ya yi magana ɓaro-ɓaro, ya jaddada cewa 'yan sanda ba a wato 'yan sandan Najeriya ba za su ci gaba da yin abu domin kare martabar wani misali haka don wani abin nan haka, balantana har aje da su wurin kwatar wani fili ko wata rigima wadda babu wani abin nan haka na kotu akan ta ba.
In ba ɗan sanda ba, ba wanda za ka yi wannan.
Shin wannan tun da gashi abin ya faru, wannan ba yana ƙara tabbatar da cewa gashi har shugaban ku ya fito ya ja kunne ba misali, abin yana faruwa kenan misali, ana wuce gona da iri wurin ma da 'yan siyasa suke sarrafa 'yan sandan da aka ajiye musu?
Ina ga mun samu matsala ta network, kamar CSP Gambo Isa ya makale, amma za mu sake dawa gare shi idan network ɗin ya gyaru. Bari mu kuma wuraren Abdulkadir Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda. To kaji bayanan daidai da ake kamar rundunar 'yan sanda, kamar shugaban 'yan sanda, kai ma kayi magana tun wato wurin shekaru daban-daban, kowane shugaban 'yan sanda ya zo zai ce ya ba da umarni, ya ba da umarni, amma abin nan ya ci tira. Shin ta wane mataki ya rage wasu wato rundunar 'yan sanda a Abuja don aiwatar da cewa lalle an rage 'yan sandan nan a hannun 'yan siyasa domin samar da tsaro a Najeriya?
To ai su suke kiɗan su suke rawar su ai, kamar yadda na gaya ma, aijin ne zai ce a kwashe daga baya daga ofis ɗin, kuma za a dinga aikowa ɗai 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 ɗai, a mai da wannan, a mai da wannan, kafin gare wai kamar da na gaya maka sai ga kusan duka sun koma. Wannan maganar da muke yi duka ba za a gane wani abu da yake ba. Inda akwai wani biki ran wannan Asabar mai zuwa, akwai in kana wani gari inda akwai wani biki, in ba ta gwamna ta je ko wani babban mutum zai je, ka je ka laɓe gari, ka je da kamar ka ga yan sanda su je, ba su kawo, ba su rago, me ya zo yi a wajen, me suke a gurin aiki, tun da duty ne kawai su kare lafiyar mutane, ko sun zo da wani VIP ne gurin taron kuma za su tafi da shi, idan ya tafi za su tafi da shi, dan za a gane. Batun kuma cewa wai ana zaɓa da aka gidan gwamna, abin ba haka yake, shi ya sani. Kawai yaran yan sanda su suke za su yi lobe samu ɗan siyasa ce kamar su wani a kawo gidan, a kawo a kawo gidan, a kawo gidan, ba wani zama ake a interview wanda ya ce wannan bai dace ba. To wannan ma magana ce ban san yadda ake yin ta ba. Yawanci za je ka dan uwa a gaman house ka ce gwamna a sa sunanka a kara sun gwamna ya ci zaɓe a kawo tun daga ADC har zuwa CSO, duk abin da ake kenan gwamnan da suke cewa a kawo wannan, a kawo wannan, ba wai zuwa ake ba, aikin da yake zaɓa ya tura maka ba, ba haka abin yake ba. Zuwa ce ga suke so haka har ranka amfani din ma. Sai dan ana kai unit na mobile, to shine za ka yi unit gaba ɗaya, shi kenan sun gaba tafi gaba ɗaya. Amma yawancin yan sanda suke gama house, yan siyasa da suke cewa a kawo wannan, a kawo wannan, su suke kai su sai a kai su, ba wai sai an tantance su ba. Ba wanda yake baki cikin gudan ƙasa na ya samu wani abu in kana gama kana ba laifi bai idan kana samu, amma su ma yan sanda suke waje ya to allow wanda aka yi shi kamar Malumfashi, aka ma shi ma a ringa ba shi allowance da zaka ne in wannan garin gwamnati yana samu shi ma, saboda shi ma ya dan jona ko a gaskiya ba, inda yan sanda ne, wannan sajan ne, wannan ma sajan ne, gaskiyar magana ke.
To me kake ganin za a yi misali ita rundunar 'yan sanda ta yi da za ta ƙara kyautata wa 'yan sandan da su ba su tare da 'yan siyasa, su suna tare da talakawa? Me za a yi da ita rundunar 'yan sanda da kuma mutanen gari don ƙarfafa wa waɗannan 'yan sanda da suke a fagen daga kusa da al'umma, a ƙarfafa musu gwiwa ba tare da sun kalli abin da wasu abokan aikin suke samu a wurin 'yan siyasa kuma abin ya zama ya taɓa musu zuciya ba?
Wannan abun ba magana mutanen gari ba ne, ba kuma magana su kansu 'yan sandan ba ne. Maganar federal government ne ta dinga funding police isasshen kuɗi yadda duk wanda aka tura ya je aiki za a je a bashi allowance ɗinsa a lokacin da ya kamata.
To amma ko allowance ɗin ma da ake da su a yanzu ai ana magana cewa
Ba ita federal government
yawa, ko allowance ɗin da ake da shi a yanzu ai ana maganar cewa gashi gwamnatin ta ba da allowance, amma kuma wasu zaka ga 'yan sanda suna rubuto wa 'yan jarida suna cewa ba a ba su.
Allowance ɗin ba zuwa yake ba, gaskiyar magana ba yawa, kuma amma yana zuwa bai kai ba, gaskiyar magana ba wani allowance ɗin kirki ba ne, shi ya sani zai kwana a daji ka bar iyalinka, ba allowance ɗin kirki ba ne, kuma ba zuwa yake ba, allocation ba zuwa yake akai akai ba. Allocation da ake bayarwa sau huɗu a shekara sai ga na January to March, ba a fara ba sai wajen May, kuma ba akai akai ake bayarwa. Yan sai ɗan sanda ya mutu iyalinsa shekara 5 ba a ba su wani abu da ake kira burial expenses ba, shi ya sani. Transfer za a yi maka, amma da idan aka mana transfer kafin ka je
Ga kuma watakila wancan abin fansho ɗin nan da aka yi ta cece kuce har aka yi zanga-zanga, su Omoyele Sowore da Ɗan Bello suka yi zanga-zanga kwanaki don kwato tsafin 'yan sanda abin nan haka.
hakkin
Eh. To
sai yan sanda albashin da allowance din duka ba wani abin kirki ba ne, gaskiyar magana kowa sani. Ni a mai commissioner of police na ritaya shekara 10 yanzu, abin da ake biya na pension bai kai 100,000 ba.
a matsayinka na kwamishinan
Bai kai 100,000 ba. Commissioner of police retired bai kai 100,000 ba pension ina a wata, wallahi bai kai 90,000 ba.
bai kai ₦100,000 ba.
Bai kai ba, zan faɗa kowa ya zai ji pension da pension na bai kai haka ba. I can say it anywhere, zan ga ya kowa ya wallahi bai kai ba.
To kai ma kana cikin wannan fansho kenan da su Ɗan Bello da su Omoyele suka yi ta kuka akai.
Ina ciki tun da kan commissioner of police har zuwa constable, har zuwa constable shi sai yana ciki. Dukkan duk wanda yake commissioner of police zuwa ƙasa pension ɗinsu bai kata karya karya ba. Ba zai shi da iyalin ka na kwana 10 ba, wallahi ba zai iya ci. Ne buhun shinkafa. Pension ina sai buhun shinkafa ba za ka da yadda sai galan man gida ma ba garwa ba. Gaskiya ma allowance ɗin ba yawa.
To misali tunda
Kuma idan ka je special duty, amma da idan ka bar in aka yi maka transfer kafin ka je inda zaka je, wallahi za a baka hotel, Kai kwana 28, amma yanzu ya san ba a ba su. Sai dai kawai ka tafi kawai ba za ka yi.
Kada mi nisa akan batun misali ritayar nan, kayi ritaya, albashinka bai, wato fanshin da ake baka a wata bai wuce, bai kai 100,000 ba. To su kuma a matsayinka na kwamishinan 'yan sanda kenan, ba lantana a kai ga kan sajan ko kofur ko wani wanda ya yi ritaya a wannan mukami haka.
Kwarai kuwa. Tun da deputy commissioner, assistant commissioner, CSP, SP, DSP, S duka up to the last person. Ga shi na a zaune ya sani, ga shi na a zaune gefen ka ya sani.
Sauran abokan aikinka da kuka yi zamanin da kuka yi ritaya tare duka kwamishinonin 'yan sanda, to ya kuke rayuwa kenan misali akan ƙasa da naira 100,000?
To Allah yana gani muna manajin kanmu, amma Allah ya sani alba that is the situation. Inda baka da wani abin yi to ka shiga uku. Sai dai kai manajin kawai, Allah taimake ka baka.
To wannan yana da alaka da abin da ya sa wasu 'yan sanda idan suna aikin kenan suke ake zargin suke kauce hanya kenan su karɓi na goro domin su tarawa kansu gobe irin wannan misali in sun yi ritaya.
To kowa akwai yadda Allah ya halice shi, kowa gaskiya ba. Kowa akwai yadda Allah ya halice shi, wani ba zai ba, duk da zaka zai hakura. Sai abin da Allah ya baka shi ni dai I make so many good friends a rayuwata. They are still help me ko abokaina in the course of my duty as a policeman. Na yi abokai da yawa suna taimako na har yanzu, abokaina da yawa. Alhamdulillah.
To duk da dai ina son mu koma kan maudu'in mu, amma wannan abin da ke faruwa haka ya kai mizanin da idan ka kalli wato yadda ka bautawa Najeriya yanzu kana da na sanin zaman ka dan sanda, shiga aikin ka dan sanda haka zama kwamishinan dan sanda, ko dai kana ganin ya dai kake ji haka da ka tuna ka kalli irin yadda 'yan siyasa ke facaka da kuɗi, kai kuma kwamishinan 'yan sanda gashi kuma abin da kake samu a wata?
Bana cikin wani matsala. Ba zan ce ina da an sani ba tunda kowa ba zan ce ina da an sani ba tunda kowa akwai yadda Allah ya shirya masa rayuwarsa, baka saka canja wannan ba. Haka Allah ya ɗan sanda zan yi, ko da pension bai kai haka ba, haka Allah ya ɗora mun, haka zan ɗauka. Amma dai ɗana ba zai ɗan sanda ba. Mun kuma zan sake dawowa wata rayuwar, ba zan kuma yi ɗan sanda ba. Gaskiyar magana ba zan yi ba. Amma dai wannan Allah ya ɗora mun, na yi, na gama, alhamdulillah, na gama lafiya lau. Allah alhamdulillah, na gama aikin nan ban da wani ciwo da yake damu da albalai cewa kuɗin bai ishe ni ko ba gaskiya ba.
To muna godiya, Allah ya ƙara lafiya. Bari mu koma ga CSP Gambo Isa. In muka koma kan maudu'in mu, ɗazu na yi magana kamar baka ji ba sai network ya ɗauke. Muna magana, na yi tambaya akan cewa a cikin makon nan IGP na 'yan sanda ya yi magana, yake magana akan takaddamar Wike da kuma ministan Abuja kenan da kuma matashi sojan Najeriya, yana jan hankalin 'yan sanda cewa ku 'yan sandan Najeriya da kuke a yanzu ba za ku yadda a haɗa baki da ku a je a kwaci wani fili in dai har ba kotu ta shiga cikin magana ba da sauransu. Wannan bai nuna irin yadda 'yan siyasa suke amfani da ku 'yan sanda da aka tura musu don wata buƙata ta kashin kansu, tun daga shi har shugaban gaba ɗaya ya fito ya yi magana?
Wannan magana da babban sufeton 'yan sanda ya gaskiya ne ya faɗa. Bai kamata idan an baka 'yan sanda su baka kariya ba, kai kuma za ka tafi kai wani aiki wanda yake doka bata bawa 'yan sanda hurumi dama su je su shiga wannan aiki da za ka yi ba, ka tafi tare da su. Kuskure ne. Misali zan baka kes, duk wanda kowanne irin fili in dai ba zuwa aka yi kashe-kashe ko ana buge-buge ba a wurin, ɗan sanda ba shi da hurumi a ba abin da ya haɗa ɗan sanda da hurumi na fili, kuma bai kamata a ga 'yan sanda a wurin ba. Shi ne abin da aiki yake so ya faɗa. Shi ne ɗazu nake so baka misali, kamar lokacin zaɓe, komai muƙaminka, ko gwamna kake ko shugaban ƙasa, za ka tafi filin zaɓe, ba a yadda ka tafi da 'yan sanda ba, domin 'yan sandan da suke baka kariya ba su da hurumi a wannan fili na zaɓe. Saboda haka 'yan sanda, jami'an siyasa waɗanda suke tare da jami'anmu, lallai ya kamata su sani duk lokacin da za su je wajen wani aiki, musamman aikin da suka san cewa 'yan sandan mu ba su da hurumi a ciki, misali case wanda yake civil matter, bashi, harkar fili ko wani abu, bai kamata su sa 'yan sandan mu ba. Kuma 'yan sanda waɗanda suke tare da 'yan siyasa waɗanda in an je irin wannan ya kamata su janye jikinsu su bar wurin domin ba su da hurumi. Wannan shine maganar da IGP Kayode Adeolu Egbetokun ya yi.
To muna godiya sosai CSP Gambo Isa. To idan muka dawo gare ka, tsohon kwamishinan 'yan sanda, menene kamar cikin minti ɗaya za ka shaidawa 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya kan duka wannan abin da muka tattauna domin a samu maslaha?
Ba su yan sandan yanzu wannan 100,000 da aka ce suna wajen manyan mutane, ko da duka zaka dawo da su cikin yan sandan Najeriya, kaga sun zama 100,000 a cikin 100,000 ba 370 aka ce 100,000 din, to ka dawo da su ma duk da haka ba su isa ba. Kamata ya ce police maimakon wannan recruitment na 10,000 a yi double ɗinsu to 20,000, kuma kayan aiki, training and retraining.
Wallahi tallahi na gaya maka, yanzu ina jin akwai division din da ba shi da mota. In ka je wata division sai da gan da wata ko tsohuwar Safira ko Jetta, lokacin gaban ya ba su, sun yi fenti, amma ba su da functional pick up mai kyau mai ta patrol da aka masa ga Abuja, babu ita. In ka ga mota mai kyau a jiha, patrol vehicles, pick up Toyota, to gwamna ne ya siya, ba federal government ta siya ba. Ɗan sanda ba bariki, sai ka je ka nemi kuɗin haya ka ne. To abubuwan sun yawa da gaya, albashin ba yawa. Dole a train, a train. Kuma yan kamar da gaya maka, recruitment ɗin da ya kamata a dole ɗin from 10,000, kamar shugaban zai ce, ya zama 20,000 per annum. In ba haka ba za mu ji ba za mu kai ga ciwo. Gaskiyar magana, ba mu gana abu, sai dai mutanen gari su dinga kula suna ba 'yan sanda information, amma dai dan wai 'yan sanda ne zai ce wannan ba su da yawa, ba lambar su ba zai kyau.
To muna godiya sosai.
Kuma kullum kamar yadda yake, kullum sai ɗan sanda bar aiki, kullum sai ɗan sanda bar ko an kashe ɗan sanda. To ka gani, ko ya ritaya, akwai ritaya, akwai mutuwa. Kamar yanzu an kashe mu guda biyu ce aka tsana, ka gani an kashe guda biyu. Kullum zaka ji a wani jihar maka haka, ko ina ba yadda za a gari ya waye ba ɗan sanda a Najeriya nan ba. To kullum nan ba raguwa yake. Kuma recruitment ba aiki ne zaka je ka ɗauki mutum gobe fara aiki ba, sai ka bashi training na akalla wata 6, akalla wata 6. To kaga ba zai yi ba. Wanda ya mutu ya mutu kenan, ba an ba off the record. To nan ba kullum raguwa take, ba ta karuwa.
To a tsohon kwamishinan 'yan sanda mai murabus Abdulkadir Muhammad Indabawa da ke sharhi kan al'amura na tsaro, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Muna kuma mika godiya ta musamman ga CSP Gambo Isa, wanda shine ke magana da yawun 'yan sanda shirya ta 14 Katsina da Kaduna, da ya kasance tare da mu a cikin shirin.
Na gode.
Mun zo ga ƙarshen shi, wanda ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura na jagoranta daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.